Muslim, Muslim. Wallahi da Kashim Shettima ya je Majalisar Ɗinkin Duniya, a ce yaya ka zo? Ce shugabana ya turo ni, shi yana can an yi ambaliya ta ruwa a ƙasar mu, ya ce shi zai zauna ya lura da wannan, ya ce ni yaro zo. Wallahi da ya kwance-kwance, ya kyakkyawar shiga fara da fara, ya kafa ƙube zanna bukar taɗinku, ya dinga raraka wa Turawa Turanci. Shugaban ƙasar Najeriya Ahmad Bola Tinubu ya ba da biliyan 10 10 ga wasu ma'aikatansa. Suwa kenan jama'a? Ah, to kaji ma, ashe ko kun fi ni ma sanin wayanda aka ba. Sananniyar magana ce jama'a, miliyan 10 ƙaramin kuɗi ne? Bayan wannan ya kuma taɓa ba su biliyan 7 7, haɗa 7 da 10. Ya taɓa ba da biliyan 5 5. To ga 7, ga 10, ga 5, 22. Saboda ni ɗan Muslim Muslim ne na faɗa ko yayi. To tun da ya yi, in kuma da ba kwa sansan za ku yi adalci, a ce ya yi ko a ce bai yi ba? Ya yi. Ya ce shi yana da damuwa da Majalisar Ɗinkin Duniya. Ya ce na ga ta ban layinta. Ya ce wannan majalisar da muka taru ya kamata kowane ɗan adam a ciki ya zama ana kallonsa da haƙƙi kamar ɗaya ɗan adam. Ya ce to ya ake kashe wa'yansu kun ƙi magana, wa'yansu kuma ko ya aka taɓa su sai ku tashi ca ku ce aka ba musu doka. Ce to duniya yanzu tana kokwantan Majalisar Ɗinkin Duniya ba da gaske take yi ba, akwai 'yan lele a cikinta, ji Kashim Shettima. To jama'a, duk haushinsa da suwana suke ji, ya kamata ai kumai da takwabinku cikin kube. Ko bai ciro kitse a wuta ba. Ahmad Bola Tinubu ya tura amintaccen sai ce je ka, kai ne mataimakina, ni tun da an yi ambaliya a Najeriya zan zauna sai na kafa wa jiha kaza da jiha kaza da jiha kaza kwamitoci a lura kuɗin da na bayar ina yake. Ya faɗa. In za ka faɗi komai ta ja maka. Ban gaya maku kar mu dinga zagin namu. Da ya zo ya yi magana a Majalisar Ɗinkin Duniya, sai dangi na fitowa, Muslim, Muslim. Sai ga shugaban Jordan Muslim ya tashi a gaban Majalisar Ɗinkin Duniya ce wannan majalisa duniya ta shiga kokwantanta. Ya ce an sa sa rai. Ya ce a gurin nan akwai wanda aka ware su, an mai da su 'yan lele, ana kashe mutane sun yi shiru. Ya ce ran da aka tarwatsa Isra'ila muka ga janar-janar sun sha wuta. Ya ce sai aka ce abin da Gaza suka yi bai kyau ba. Ya ce cikin wanda ya ce bai kyau ba har da 'yan Jordan. Ya ce amma daga ranar yau mutanen Gaza nawa aka kashe? Mai Majalisar Ɗinkin Duniya ta sake faɗa? Mu kuma wai sun ɗaure mu, wai ba za mu je mu kai wa 'yan uwanmu abinci ba, wai idan mun kai musu abinci mun kai makamai. Ya ce ina gaya wa taron nan, na fita daga nan na je gida zan kai wa mutanen Gaza abinci. Ya ce abinci ba shine makami ba. Ya yi daidai ko bai yi ba? Ana hakan da Muslim, Muslim.